To masha Allah, mutanen Nijar, masha Allah, yanzu muke samun labari akan cewa waƴannan mutane biyar ɗin na kamfanin WAPCO, mutanen Nijar da Benin ta kama, masha Allah, yanzu yanzu Benin ɗin ta sake su, sun dawo gida kamar yadda kuke gani. Ga su nan, shugaba General Abdurrahman Tchiani shi ya tarbe su, wanda a yanzu yanzu suka sauka kuma sun sami isowa lafiya, inda Ali Mamman kamar yadda kuke ganin shi shine ya taro su daga filin jirgi har izuwa fadar shugaban ƙasa inda aka tarbo su. Ga su nan, ga kuma macen nan kamar yadda kuke gani, da kuma maza guda huɗu, wato su ne yawwa, ga su nan kuna gani a cikin screen. Yawwa, su ne wanda Benin ta kama, 'yan ƙungiyar WAPCO kuma dama.
Zahraddeen To haka dai aka ci gaba a wannan sati da ya shuɗe a social media da muka kawo muku labarin Zahraddeen Sani a police station da muka kawo muku shi ma da
ya je har filin jirgi.
Yanzu muka samu wani faifan audio aka turo mana shi inda Zahraddeen Sani ya fito kafar yaɗa labarai ya bayar da haƙuri akan dambartuwar shi da ita Hadiza Gabon.
Nan waje akwai mutanen suka 'yan uwansu da aka kama. To masha Allah, idan ba za ku manta ba, a baya kawo muku dama nan wannan ƙungiyar ta CNSP ta sha alwashin kuma ta yi ikirarin akan cewa
Yake cewa wannan abu da ya faru a yi haƙuri, a yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Kuma wannan faifan audio da ya fitar ba ya fitar ne da shi a kafar labarai ba ne, ya fitar ne da shi a nasu na 'yan Kannywood, kuma shi ba shi ya fitar da shi har aka dinga jin shi a social media ba.
'yan Nijar su kwantar da hankalinsu, komai zai yi daidai, kuma sun sha alwashin kuma sun yi alƙawari za su fito da waɗannan mutane da Benin ta kama To kuma gashi alƙawari ya cika.
Wayanda suka fito da wannan abu daga group WhatsApp na Kannywood ya yi Allah wadai da su akan su suka hura wutar shi
To dama waɗannan mutane Nijar ce ta tura su can bakin boda a ƙasar Benin, inda ta tura su domin su duba ya ake hada-hadar ɗanyen mai na ƙasar Nijar wanda ake saida shi a ƙasashen duniya. To a lokacin ne su kuma Benin suka cafke waɗannan mutane. To amma dai masha Allahu, kamar yadda kuke gani, gashi sun dawo gida cikin iyalansu, za su ci gaba da kuma harkoki. Kullum muna gaya muku, wannan tasha ita kaɗai ce take kawo muku labari mai ɗumi-ɗumi, kuma wacce take zuwa take zaƙulo muku labari mai ɗumi-ɗumi. Jakadiyar Arewa TV kenan. Su ku danna mana like, ku latsa mana ƙararrawa domin samun shirye-shirye.